Assalamu alaikum. Za mu yi magana akan large intestine wanda ake kiransa kuma colon. Shi large intestine ya haɗa ko ya yi connecting posterior end na jejunum na small intestine. Ma'ana ƙarshen posterior end shine ƙarshen small jejunum kenan. Shi large intestine yana da tsawon mita 1.5 da ɗigo tara da kuma faɗi na sentimita 7.5. Ya kasu izuwa ascending wanda suke suna yana tsaye kenan, da transverse na kwance, da descending da wanda suka yi ƙasa. Shi ƙarshen ko lower end na ascending colon ɗin shi ake kira cecum, wanda finger like outgrowth ne, wato wani abu ne mai kaman yatsu shi ma da ya ɗan girma ya fito na cecum ɗin ake kira kuma appendix, wanda su suna ganin biology, ilimin biology bai kai ga fahimtar aikinsa ba. Amma dai kuma yana kawo wani cuta mai cutarwa, yana janyo wani cuta mai cutarwa da ake kira appendicitis ko ciwon appendix, wanda akan iya yin tiyata a cire shi. Shi transverse colon ɗin ko na kwancen shi ya ratsa ne ko run across the upper part of the abdominal cavity, wato saman abdominal cavity, wanda kuma daga nan sai kwana yayi ƙasa, yayi descending kenan, ya samar da descending colon. Shi ƙarshen descending colon shi ake kira muscular ne, wato ana kiransa rectum. Rectum ne kuma ya ƙare a anus, wato dubura kenan. Shi anus is guided, wato yana da tsaro na wani ring like sphincter muscles. Muscle ne mai kama da zobe haka misali. Cecum da appendix na herbivorous animals kamar rabbit suna da tsawo kuma sun ɗan yi faɗi haka, enlarge kenan. Kuma suna da large population na bacteria. Ma'ana akwai bacteria da yawa a nan ɗin da protozoa wa'inda suke digesting ɗin cellulose wa'inda suke present in vegetable diet, a abincinsu wanda yake ganyaye ne, vegetable. A mutum cecum da appendix ƙanana ne saboda ba su da buƙatar digestion ɗin cellulose, ba sa digestion ɗin cellulose. Shi large intestine yana karɓan large quantities na undigested material daga small intestine. A lokacin da shi wannan undigestible watery materials yake passing ko wucewa ta large intestine ta slow churning and peristaltic movement, kusan kashi 90 na ruwan da ke jikinsa da mineral salt ana sake zuƙarsa, ana zuƙo shi daga cikin wannan ruwan a komar da shi cikin jini, shine return into the body kenan. Excess calcium da iron kuma wa'inda kenan suka yi yawa, wa'inda jiki baya buƙata su, not used by the body, ana excreting ɗinsu a matsayin salts a large intestine. Epithelial cells na large intestine yana excreting ɗin mucus, wato yana excreting ɗin mucus wanda yake taimakawa majina kenan, wanda yake taimakawa ya lubricating ko ya sa maiƙo kenan na bayan gida ya zama ya sa wajen yayi laushi.
Da ɗan santsi shine lubrication. Easy passage through the anus, saboda a samu sauƙin bayan gidan kar yayi tauri ya wuce santsi ciki ta dubura kenan. Akwai wasu symbiotic bacteria ɗin a large intestine wanda suke producing ɗin amino acids, vitamins da vitamin K, wanda su ma ana zuƙar su cikin jiki. So wasu ragowar semi solid ɗin da ba a narkar da su ba, a digesting su ba, ana shigar da su rectum a matsayin bayan gida kenan, a inda suke ɗan tsayawa ɗan wani lokaci kafin su shiga anus kenan, inda za a fidda su daga cikin jiki a kwashe su. Shi rectum shine ya ƙare a matsayin anus, wato dubura da anus, kamar yadda muka ce na zagaye ne da ring like sphincter muscles, muscles ne mai kaman zobe haka. Shi contraction ko matsewa na large intestine da rectum muscles da kuma relaxation na sphincter muscles of the anus yana forcing ko yana tura shi wannan bayan gida ɗin through the anus ɗin, ta wannan anus ɗin. Wannan shi ake kira defecation. Ma'ana shi kansa yin bayan gidan shine defecation. Bayan gidan kansa shine feces, amma yin sa ta wannan tsarin da muscles suke contraction shi ake kira defecation. Salamu alaikum.